Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar ko da yaushe masu saurare, yau ma ga mun zo muku da sabon labari mai suna Amra. Ina kuma fatan za ku ƙara ɗamara domin kasancewa tare da mu a cikin wannan labari daga farkonsa har zuwa ƙarshe domin jin darasi da nishaɗi da kuma tarin ilimin da ya zo mamu da shi. Mun gode. Amma kafin mu ci gaba masu saurare, akwai sabuwar channel ɗinmu da muke muku albishir ɗin buɗe muku domin kawo muku tsaffin labaranmu da kuka rasa, sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku sabbin suma mai suna ‘Yan Muhibbat TV. Masu saurare, muna mai roƙonku da neman alfarmar a kasance tare da mu a cikin wannan channel ɗin ita ma, dan Allah ku danna mana subscribe a cikinta da liking da sharing, kana ku mana comment. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amara, kashi na ɗaya, chapter 1, The Heartbreak, Kano, Nigeria, 2018. Gaban gidansu ya tsaya yana ta jan tsaki yana kallon agogonsa mai uban tsada. Fitowa ta daga gidan nasu tana duba abu a jakan makarantarta wanda yaran university ke yayi, irin wanda ake rubuta sunan mutum akan jakar. Ɗagowa ta ta hango motarsa da ya faka can gefen gidan. Yalwataccen murmushi ta yi wanda ya fidda tsananin kyawunta. Da sauri ta ƙaraso gaban motar ta buɗe ta shiga. Kallon ta yayi ya tsini fuska ya ce, "Tuntuni na tsaya a nan ina jiran ki, amma kin maida ni bawanki. Kin shanya ni a nan sai ka ce mara gata." Kamar bata ji zafin maganar da yake faɗa mata ba, ta saki murmushi ta ce, "Kai haƙuri ya Hunain. Wani ɗan aiki na tsaya yi kafin na ƙarasa shirina." Tsaki ya ja, ya fiki motarsa da gudu ya bar unguwar. A bakin gate ɗin biyu ke tsaya, ko kallon ta bai yi ba, ta masa goodbye sannan ta sauka a motar ta shiga makaranta. Ban san me yasa Hunain yake haka ba, yarinyar nan babu wadda bai san cewa tana son shi ba. Ita ma dai da nata laifin. Soyayya hauka ce, duk ta bi ta sa son shi a zuciyarta sai yadda ya da ita. Ke ba wai kyau kika rasa ba, ga ilimi ga kamala, amma kin bi kin damu kanki akan wani wawa mashayi. Wasu matasa na ji suna wannan magana bayan sun ga shigowar Amra a cikin makaranta. Babu wanda bai san cewa tana son shi ba. Idan ka zauna da ita, bini bini zaka ji ta sako maganarsa. Hunain kaza, Hunain kaza. Abin har haushi yake bawa ƙawayenta da ma sauran mutane da suka santa, duba da yanda shi Hunain ɗin yake jinsa yaron mai kuɗi. Sai wulaƙanta ta yake son ransa, amma ita ko a jikinta. Wasu har cewa suke saboda kuɗinsa ne ya sa ta maƙale masa. Ba ta so ta rasa shi tunda gidansu ba masu hali ba ne. Fitowarsu kenan daga practical wanda sun yi operation ne akan wani cadaver. Gawar mutum ne wanda ba a san asalinsa ba. Ake amfani da su wurin yin practical a makarantun jami'a. Tana riƙe da lab coat ɗinta a hannu suna tafiya suna magana ita da ƙawarta Naja'a. Ya Hunain ya ce an jima zai taya ni da assignment ɗina na human anatomy. Kin san me? Naja'a bata bari ta ƙarasa ba ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ya isa Amra. Ban ce miki ina so in ji wani abu wani batu akan Hunain ba. Ke ban san yaushe zaki hankali ki gane abubuwan da ake ƙoƙarin ganar da ke ba. Wannan mutumin ba son ke yake ba. Babu ɗan adam wanda ya damu da kai amma a ce ba zai neme ka ba sai in ke ce zaki neme sa." Murmushi Amra ta ta ce, "Naja'a, Allah ku har yanzu ba ku gane halin ya Hunain ba ne. Bai da matsala fa. Ku ne kawai kuke ganin kamar baya sona, amma ni na san yana sona. Kawai baya so ya nuna ne hala sai mun yi aure." Harara Naja'a ta bankawa Amra ta ce, "Live before you lick, before you lick, in ji Bature. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kin san ina son ki kuma ba zan so kuma ya same ki ba. Amra, you still have your full life ahead. Ki daina ɓata wa kanki lokaci ki nace sai mutum ɗaya dan Allah." Ganin daina Naja'a ba za ta bar wannan maganar ba ya sa ta yin gaba ta ƙyale ta a tsaye a wurin. Amma tun da ƙawancensu ya wuce wannan yasa Naja'a ta biyo bayanta a zuciyarta tana addu'a Allah ya ganar da Amra gaskiya tun da wuri. Yeah, I know. The girl is so clingy. Ita duk signs da ta nuna mata cewa I don't love her, amma fish brain ɗinta ya kasa fahimta. Ko da yake am benefiting da haka, a yi ta tafiya a haka da kanta za ta gaji ta nemi hanyarta. Kowane tsutsa da ƙwarƙwata ya tashi wai shi ma zai yi soyayya. Guda nawa take? Kwata-kwata bata wuce 20 ba fa. Duk girman jiki ne. Who told her she is my spec? Mutum kullum cikin hijabi yake sai ka ce matar malam. Abokinsa Mansur ya yi dariya ya ce, "Nainu, baka da dama, but seriously ba, yarinyar fa tana son ka. Ga ta, she is beautiful. Duk cikin 'yan matanka babu mai kamalarta." Da sauri Hunain ya tare numfashinsa ya ce, "Kamala my pot.
Me amfanin kamala idan ba za ki saki jikinki da saurayinki ba? Kullum cikin jawo min aya da hadisai kake, aikin banza aikin wofi. Wai har ni za ta nuna wa hadisi da Ƙur'ani. I memorized the Quran tun ina 17 year. Kawai dai circumstance ɗin rayuwa ne yasa na watsar da haddar. Girgiza kai Mansur yayi ya ce, "Malam, ni dai ba zan taɓa baka shawarar ka yi wa Amra wulaƙanci ba. That girl doesn't deserve that from you. Seriously. Idan za ka yi duk iskancinka da 'yan matanka, wallahi ka riƙe Amra da kyau because she is a rare gem." Tsaki ne ja ya ce, "Go ahead and marry her, malam." Na ce dan Allah ka aure ta. Ni duk ka ba ma dame ni da wani Amra, Amra up, Amra down. To hell with her ma. Ni tuni da na yi waje da ita ma, amma an ce abin da ka fi rainawa shine zai tsole maka ido. Wayarsa ne ya fara ringing da waƙar King Promise na Perfect Combi. Har kiran ya katse bai ɗauka ba sai da aka kira na biyu. Shi ma ɗin kamar ba zai ɗauka ba. Mansur ne ya amsa kiran ya sa masa a kunne, sai wani yatsa na fuska yake yana gyaɗa kai. Daga ƙarshe ya karɓi wayar a hannun Mansur ya kashe sa. Kallonsa ya ce, "Wai sun tashi, mu je mu ɗauke ta sai mu wuce club ɗin." Mansur ne ya ja motar zuwa BUK. Da ta shigo ma ta gaida su, amma Mansur ne kawai ya amsa. Hunain ya juya kai wurin window kamar ba mutum ne ya gaida shi ba. Girgiza kai Mansur ya a zuciyarsa ya ce, "Wannan yarinya Allah ya haɗa ki da jarabawa. In dai akan Hunain ne, ashe kin shirya karɓar baƙin ciki level level." A gaban ƙofar gidansu suka aje ta sannan ta shiga gidan, su kuma suka ja motar su sai night club. Can aka haɗu da 'yan mata, ga kwalaben giya, ga packet packet ɗin sigari, ga pot ɗin shisha different flavors. 'Yan mata da samari sai zuƙa suke suna cashe rawa abinsu. Can na hango Hunain da 'yan mata guda uku sun mamaye shi, kowace da sigari a hannunta suna busa cike da ƙwarewa. Kallon su ne daga sama har ƙasa. Cikinsu ina da tabbacin babu wacce ta haura shekaru 22. Ƙananan yara ne wanda sun riga da sun gama lalata rayuwarsu ta hanyar bin maza da kayan maye. Hunain sai zuƙar taba yake yana fitarwa ta baki da hanci. Mansur kuma yana can sai an taya wa cikin giya yake. Ba su kai awa ɗaya da zuwa ba amma har ya sha bottles na giya guda uku. Ba su suka tashi a wurin ba sai dare yayi sosai sosai. Juyi take yi saman gadonta da waya a hannu, ta kasa miƙewa ta je ta yi karatu. Gashi gobe tana da test. Har ƙarfe 9 bata ga kiransa ba, kuma ta duba WhatsApp ɗinta yana online har yayi posting a status ɗinsa. Wani zuciya ya ce mata, "Amra, call him." Wani zuciya ya ce, "No Amra, kar ki kira shi. Zai ɗauka kina da naci ne. Dama abin da yake kiran ki da shi kenan." Haka dai ta danne zuciyarta ta yi dialing number ɗinsa. Ƙa'ida ne idan ta kira Hunain ba zai taɓa ɗaukar first call ɗinta ba. Na biyun ma sai ya ga dama. Ita ko ta saba, don haka na farkon tana katsewa ta ƙara kiransa a karo na biyu. Wayan na gab da katsewa ya ɗauka, har wani ajiyar zuciya ta sauke ta rungume filo a ƙirjinta. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Za ki magana ne ko na kashe wayata?" Da sauri ta ce, "Haba ya Hunain, tuntuni fa nake jiran ka, yanzu kuma na kira ka kana cewa za ka kashe wayar." Guntun tsaki ya ja bai ce komai ba. Wannan miskilanci na Hunain yana damunta sosai sosai. Miskilanci ko iskanci dai. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ya Hunain." Cirewar ya a kunnensa ya harari screen ɗinsa kamar yana ganinta. Sannan ya katse kiran ya sa wayan ma a flight mode gaba ɗaya. Tana ji ya kashe wayan ta fashe da wani irin kuka a hankali. Ita dai tata ta same ta. Wannan wani irin so take wa Hunain? Ba ta da zuciya a kansa ko da kuwa wulaƙanta ta zai. Tana rungume da filo ɗinta tana shekar kuka har bacci ya ɗauke ta, bata yi karatun test ɗin ba. Washe gari da asuba wani irin azababben ciwon ciki ya tashe shi. Sosai yake murƙususu akan bed ɗinsa. Ya haɗa uban zufa duk da AC da ke ɗakin. Bai taɓa experiencing wannan irin ciwon ciki ba sai yau. Ya kai awa ɗaya kafin cikin ya lafa masa. Da ƙyar ya miƙe ya wuce toilet ya wanka sannan ya fito. Jalabiya ya sa ya tada sallah don lokacin masallatai sun riga da sun idar da sallar asuba. Bai ida yin azkar ɗinsa ba ciwon cikin ya ƙara cewa salamu alaikum. Wannan karan ma kamar ya fi na ɗazu. Wani irin ihu ya yi don ji yake kamar hanjin cikinsa suna nannaɗewa da juna ne. Ummi na kan sallaya tana karatun Ƙur'ani ta ji irin ihun Hunain, da sauri ta miƙe da counter ɗinta a hannu ta fito da gudu zuwa ɗakinsa. Kan sallaya ta same shi yana ihun azaba, hannunsa na dafe da cikinsa. "Subhanallah." Ummi ta furta ta ƙaraso wurin shi ta risina tana tambayarsa menene. Cikin muryar da ya gama disashewa saboda azaba ya ce, "Ummi, ciki na, wayyo Allah." Ta ma rasa me za ta yi. Wayarsa da ke kusa da shi ta ɗauka ta yi dialing lambar Daddy. Yana gaban gida kenan suna gaisawa da wani maƙwabcinsa ya ji kira a wayarsa ta shigo. Dubawa ya ga lambar Hunain ne. Mamaki ya kama sa ko dai mistake, amma Hunain bai taɓa kiransa da irin wannan lokacin ba.
Ɗagawa ya sa a kunne, muryar Ummi ya ji tana cewa, "Diya, dan Allah ka shigo gida. Amir ne ba lafiya, ko za a kai shi asibiti?" Yanda ya ji muryarta ya san babu lafiya. Da sauri ya juya ya shiga gida. Yana shigowa ɗakin Hunan ɗin ya same shi akan cinyar Ummi tana massaging masa cikin. Da sauri Daddy ya kira direba ɗinsa suka fito da Hunan, wanda da ƙyar yake iya takawa, suka sa shi a mota sai asibiti. Suna isowa asibiti aka gungura su akan gado zuwa emergency room. Doctors ne on duty suka fara duba su, aka yi masa test. Su Daddy da Ummi suna waje duk hankalinsu a tashi. Addu'o'i kawai suke akan Allah ya ba wa ɗansu ƙwaya ɗaya lafiya. Har ƙarfe 7 kafin ɗaya daga cikin likitocin ya fito da result ɗin test a hannunsa ya miƙa wa Daddy. Buɗewa Daddy ya fara karantawa, amma bai gane menene ke damun ɗan nasa ba. "Alhaji, sorry to say, ɗanku na fama da ciwon ƙoda wadda a yanzu haka ya affecting duka ƙodarsa guda biyu, ɗaya har ya fara ruɓewa. Duka ƙodarsa guda biyu, ɗaya har ya fara ruɓewa. Yana buƙatar a yi masa aiki a cire su, sannan a samu donor wanda is ready ya donate masa ƙoda guda ɗaya nan ba da jimawa ba. Idan ba haka ba za ku iya rasa sa." Ummi da Daddy suka haɗa baki wurin faɗi "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zama Daddy ya kan resting chair na asibitin ya dafe kansa da ke barazanar rabewa gida biyu, yana ƙara maimaita kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hunan ya gama da rayuwarsa tun bai kai shekaru 30 ba wannan ciwo mai wuyar warkewa ya kama sa. Yanzu a ina ko ya ce wane ne zai yarda ya ba da ƙodarsa a sawa ɗansa? Shi kansa ba lafiyar jiki ne da shi ba. Ummi kuwa tana da hawan jini. Ummi na tsaye a kansa, hawaye sai zarya yake a idonta, ta ma rasa abin da za ta ce. Tabbas sun yi wa Hunan wawan riƙo a matsayinsu na tilan ɗansu. Yanayin abin da ya ga dama ba sa jan kunnensa, musamman ita. Gashi nan ya jawo wa kansa babbar cutar da sai Allah ya yi zai rayu. Yana kwance da ruwa a hannunsa, fuskan nan fayau kamar babu jini a jikinsa, tsabar wahalar da ya sha. Ummi na zaune a gefensa. Ummi na zaune gefensa tana kallon yadda ya rame tashi ɗaya. A hankali ya fara motsi da idanunsa har ya buɗe shi akan mahaifiyarsa da ke zaune a gefensa, ta kafe shi da jajayen idanunta. Ga Daddy da ke tsaye a bayanta, shi ma yana kallon sa, da alama akwai magana a bakin su. Baki ya buɗe zai magana, ya ji cikinsa ya riƙe, yana fidda numfashi da ƙyar. Dafe cikin nasa ya ce, "Ummi, lafiya? Ya na ga idanunki ya canza kala?" Bata iya cewa komai ba, ta sanya hannu a lallausan gashin kansa ta shafa a hankali ta ce, "Ba komai, Amir." Haka ita da Daddy suke kiransa. Bai yarda da maganar ta ba, ya juya wurin Daddy ya ce, "Dad, me ya faru na ganku a haka? Please tell me." Girgiza kai Daddy ya saki murmushin da ya fi ciwo zafi. Ya ce, "Amir, me muka yi maka da za mu yi deserving haka daga gare ka? Menene ka nema ka rasa daga wurinmu? We have tried our best wurin tarbiyyantar da kai. Ba yau ba, na sha faɗa maka cewa yawan shan giya zai haifar maka da matsala, amma ka ƙi jina. Yau gashi an waye gari ka kamu da cutar da idan ba mu yi da gaske ba kana dab da rasa ranka." Hunain yana jin an ambaci mutuwa ya ji wani irin wawan faɗuwar gaba ya ziyarce sa. What? Mutuwa? A age ɗinsa? Bayan bai gama enjoying life ba? No, it is not possible. Cike da tashin hankali ya kamo hannun Ummi ya ce, "Ummi, tell me it is a lie. Ba zan mutu yanzu ba. No, Ummi, please." Kukan da Ummi take ƙoƙarin tarewa ne ya kuɓuce mata. Ita ma hannun nasa ta damƙe da kyau tana kuka. Ganin haka ya sa Daddy juyawa da sauri ya fice a ɗakin, don ba zai iya tsayuwa ya kalli kukan iyalinsa mafi soyuwa a gare shi ba. Dole ne zai nemo wa ɗansa mafita da lafiya a duk inda yake. Kuɗi za su yi magana idan har ɗansa zai samu lafiya ko ta wace hanya ce. Ƙarfe 8 za ta shiga lectures, don haka sauri-sauri ta yi breakfast ɗinta. Inna na zaune tana haɗa mata tuwon madararta a cikin roba, ta kalle ta ta ce, "Mama na, sai wani sauri-sauri kike yi? Ki zauna mana in gama ƙirga tuwon madarar, kar ki ɓata a cinikinki." Zama tai tana taya Inna ƙirga, ta ce mata, "Inna, sauri nake yi kar Yaya Hunan ya zo ya yi ta jira na." Taɓe baki Inna ta ce, "Ai ko kina da aiki. Ni dai na rasa wani magani wannan yaron ya miki. Ni dai ki bi shi a hankali, dan kallo ɗaya ne masa na gane cewa babu soyayyar ki a zuciyarsa kuma bai da tarbiyya. Ni Amra na rasa gane wani dalili yasa kika fara soyayya da yaron da ya fi ƙarfin ki." Yanayin fuskar ta ne ya canza, ta ce, "Kai Inna, kowa dai yana da matsala da ya Hunan. Kun kasa fahimtar sa. Bai da damuwa ba, kawai shi yanayinsa ne haka." Inna bata ƙara cewa komai ba, lamarin Amra sai addu'a. Yadda take rawar jiki akan wannan yaron, in aka ce magani ya mata tsaf mutum zai yarda, amma ba hakan ba ne, kawai tsananin so ne da bai da hankali. To masu saurare, a nan za mu dakata.
Amma kafin nan, masu saurare, kar ku manta muna ƙara tunasar da ku dai da sabuwar channel ɗin nan tamu mai suna M Muhibbat TV. Muna buƙatar da a danna mana subscribe da sharing da liking.